An kunna ki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Wanda za a Wancan aka ce a buɗe, an ce a buɗe su ne wannan.
An wanda zai buɗe wundan can ne? Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma, Alƙur'ani, kamar yadda muka saba a wannan wata mai albarka na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallama, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 miladiyar Annabi Musa alaihi, Annabi Isa alaihi salam, wato haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuma wannan shine karatunmu na 12 insha Allah. Da fatan Allah shi mana a na 13, 13, 13. Wannan shi karatunmu na 13 insha Allah. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa manne. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Fita, fita waje.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Na'am.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Ma khalaqana
وما خلقنا
Aka kwana. Ko ma khalaqana za mu tashi. Mu je.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Na'am.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Allahu akbar. To, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana irin izgilin da kafirai suke yi da ayoyin Allah da manzannin Allah, kuma ya gaya mana in azaba ta zo ga irin yadda suke kasancewa. Allah ya kiyaye mu. To sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jawo hankalinmu baki ɗaya cewa sama da ƙasan nan fa da ya halicce su da duk sauran abubuwan da muke gani, ba fa Allah ya halicce su haka nan dan wasa ba ne. Allah ya halicce su da gaskiya. Wani ko yana cewa ma khalaqnahuma illa bil haqqi, mu halicce su ba sai dan gaskiya, dan ayi gaskiya, a bauta ma Allah gaskiya, ayi addini na gaskiya, ba dan a zo ayi ta wasanni ba. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah subhanahu wataala ce kamar ba mu fa halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu muna masu wargi ba, ko kuma dan ayi wargi ba, mu yi dan wannan ba. Masu cewa Allah na da ɗa, wannan ƙaryar su batta, wasa ne wannan, ba gaskiya ba ne. Allah bai halicci duniya da sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu don a zo a yi ƙarya a yi wargi ba, a sai don a yi gaskiya. Ya ce lau aradna an nattakhiza lahawan, ai da muna nufin mu riƙi wani abu na wargi kamar mata ko ɗa, da muna son mu riƙi mata ko muna son mu riƙi ɗa, ai ba za mu ƙetare mu zo kan ‘yan adam ba. Lattakhadnahu min ladunna, da sai mu riƙi ɗan daga wajenmu. Allah ke da ke da mala'iku, inda yake so ba ya riƙi wani mala'ika ya ce shine ɗan shi ba. Ka san ko ya ɗan adam saurin biyan buƙata, inda Allah na da buƙata ne, me yasa take mutuwa?
Ka gani? Idan Allah na son yayi mata, me zai sa ya zo cikin mutane masu sabo, masu ɓata rai? Ba sai ya je ga hurul iri nan da ya kera wanda ba su sabawa ba? To me zai ci da su? Ba abin da Allah zai ci da ɗa, ba abin da zai ci da mata. Kayan wasa ne nan, wargi ne. Kai dai da kake mata, ka je ku yi ta wargin ku, ba ba haka ba? Kai da kake son ‘ya'ya, ka samu ‘ya'yanka, ku je ku yi ta wargin ku. Amma Allah mai haɗa shi da wannan? Eh, dan ita mata da ma ana neman ta dan ai wargi ko? To ku je ku yi ta wargin ku, Allah baya wargi. Law aradna an nattakiza lahawan lattakhadnahu min ladunna. Da muna nufin mu riƙi wani abu na wargi, mata ko ɗa, da sai mu riƙe shi daga wajen mu. Wai inda ma akwai buƙata hakan, to balle babu ma buƙata hakan, balle a yi. In kunna fa'ilin, inda bisa ga kaddarawa, inda za mu yi hakan, da hakan za mu yi, ba yadda kuke tsammani ba. To babu balle a yi. Na'am.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah subhanahu wataala ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil, kawai dai muna jeho gaskiya ne alal batil akan ƙarya. Duk maganar da muke, mukan jefa gaskiya ne akan ƙarya. Fa yadmaguhu, ita gaskiyar na ta rugurguzar da ƙaryar nan. Fa idza huwa zahiq, sai kaga ƙarya ta gushe, ba ta gurin, ta tafi, ta lalace. Eh, duk inda gaskiya ta zo, ja alhaqu, sai kaga waza haqal batil. Eh, na qasibu bil haqqi alal batil fa yadmaguhu fa idza huwa zahiq. Muna jeho gaskiya ne ta faɗo kan ƙarya. To ko mun girman ƙarya, ko mun buƙatar ta, da an jeho mata gaskiya sai ga ta rugurguje. Fa yadmaguhu, sai ta rugurguza ta. Fa iza huwa zahiqun, sai kaga ƙaryar ta tafi, ba ta kenan, ta gushe. Amma ba maganar wai Allah na da ɗa ko yana da mata, ina. Allah ya ce wala kumul wailu mimma tasifun. Ku masu cewa Allah na da ɗa ko Allah na da abokin tarayya, wala kumul wailu, tsananin azaba ya tabbata gare ku, mimma tasifun, saboda abin da kuke sifantawa kuna jingina shi da Allah. Ku ɗauka ƙirƙiri ɗa ku jingina shi da Allah, ku ƙirƙiri mata ku jingina da Allah, ku ƙirƙiri shariki ku jingina shi da Allah. To wala kumul wailu, bani na azaba ya tabbata akan Allah ya kiyaye. Na'am.
وله من في السماوات ومن في الأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Allahu akbar. To shaida cewa Allah mai zai ci da ɗa. Walahu man fis samawati wal ard. Duk wanda ke sama da ƙasan nan duk fa na Allah ne. Wai misali, to duk na Allah ne. Idan da Allah ma yana neman taimako ne misali, kamar yadda kai kake neman ɗa don ya taimake ka, to inda Allah na neman taimako, to ai ba sai ya yi ɗa ba. Duk halittar da ke sama da ƙasan nan duk nashi ne. Duk mala'ikan da aka ce ga yadda a je kai kaza, shi bai sabawa, haka zai je yayi. Duk halittar da Allah ya so ta aiki sai ta yi. Da ya so kashe wani kahiri da mutanen shi, ba sauro, sauran da ke ɗan binka a kunna kana makewa, shi aka tura musu ya ta wuuu ya kashe su. Eh, su Fir'auna da mutanen Annabi Nuhu ba ruwa aka tura musu ba ya halaka su. Wasu ba mala'ika ba da suka kangare ma Allah, ba tsawa aka sa aka yi musu ba, kai shikenan duk sun mutu, ba shikenan ba. To saboda haka Allah subhanahu wataala yana da kayan aiki, komai da komai yana da shi. In mata yana buƙatar taimakon, to yana da waɗanda za su yi mai abun ba sai ya nemi ɗa ba. To balle kuma ma bai da buƙatar taimako, shi ke taimako, ba a taimakon shi, subhanahu wa ta'ala. Walahu man fis samawati wa man fil ard, shi ke da duk wani abu da ke sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, duka nashi ne. In ka ji an ce man, an yi taghlibul aqil kenan. In ka ji an ce ma fis samawati wa ma fil ardi, to an yi taghlibu ghairul aqil kenan. Dan man tana aiki a masu hankali kamar mutane, aljanu, mala'iku.
Don an faɗe su, sauran abubuwan da ba su ba sun in ko kaji an ce walahu ma fis samawati wa ma fil ardi, aka yi amfani da ma, to amma abin da take amfani ƙasa, itatuwa, dabbobi da sauran halittar da ba masu hankali ba ko da ba masu motsi ba, su ne ma ɗin. To amma aka ce ma fi samawati wa ma fil ardi, to kuma duk mu da mutanen da mala'iku duk mun shige ciki. Kuma wani lokaci in za a yi magana sai a rinjayar da waɗannan, wani lokaci kuma a rinjayar da wani lokaci a yi taglibul aqil, wani lokaci a yi taglibu ghairil aqil. Walahu man fis samawati wa man fil ard, duk wani wanda ke sama da ƙasa, kowane ne, komai isa shi, ko menene shi, to na Allah ne. Wa man indahu, waɗanda ke wajen Allah subhanahu wata'ala kuma su ne mala'iku, waɗanda Allah ya keɓe su, rundunonin shi ne su waɗannan, suna nan kuma la yastakbiruna an ibadati, su ba sa girman kai daga ibadar Allah. Mala'iku ba sa girman kai daga ibadar Allah. In an halicci mala'ika aka ce kai aikin ka ruku'u, to yana nan a ruku'u har duniya ta naɗe, bai ɗagawa. In halicci mala'ika an ce aikin ka sujada, to sujada yana nan a sujadar har duniya ta naɗe, ba zai ɗaga ba. In an ce aikin ka tsayuwa, to yana nan a tsayin har duniya ta naɗe, ba zai ɗaga ba. Dama kuma su tun mala'iku kowane irin duty Allah ya baka, to cikin ambaton Allah kake. Ambaton Allah, tasbihi shine numfashinka. Yadda ka san ɗan adam baka iya daina numfashi, to haka mala'ika bai iya daina tasbihi. Shi yasa Allah ya ce wa man indahu, waɗanda ke wajen shi, mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa yin girman kai daga ibadar shi, wala yastahsirun, ko kuma ba sa yankewa daga ambaton Allah. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, kamar yadda aya ta gaba ta ce. Suna tasbihi ne dare da rana, ba sa yankewa, kamar yadda ka san kana numfashi ba ka iya bari. Na'am.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yawa, shi aya ma take gaba, kaji Allah ce la walladina wa man da la yastakbiruna an ibadati wa la yastahsirun, kuma ba sa yanke aikin da Allah ya sa su. Yusabbihuna al-laila wan nahara, suna ta tasbihi dare da rana, sahe da yamma, kowace awa, kowane minti, kowane sakan, aikin da Allah ya sa su yi suke yi. La yafturun, ba sa yankewa ko sakan guda. Ba irin kai dan adam ba ne, wani lokaci ka yi abin da aka ce a yi, wani lokaci ka yi sakin layi, ko ba haka ba? Wani lokaci ka bi ka hau titi daidai, wani lokaci ka saki layi. Wani sakin layin nashi ya yawa, wani kuma kan bin daidai din tashi ta yawa. To ba su ne an je lahira za a auna ba, me yafi daidai, me yafi yawa? Sakin layin yafi yawa ko bin hanya daidai, bin kwalta daidai yafi yawa? Idan bin kwaltan yafi yawa, to za a samu sauƙi. In ko aka yi rashin sa'a sakin layin yayi yawa, to akwai matsala. Allah ka tsiratar da mu. To su ko mala'iku a'a, ba sa sakin layi, miƙe suke ɗoɗar game da umarnin Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma shi ɗan adam haka aka yi shi, bai iya zama kamar mala'ika, bai iya zama kamar mala'ika. Dole haka aka yi shi da rauni, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi. To amma kuma in Allah ya taimaka ya yi jihadi, ya yi ƙoƙari, ya kamanta, ya zama da miƙewar shi ta miƙo, ba sakin layi da yawa, to kuma yakan samu daraja babba wajen Allah, sai ya yi wani mala'ikan ba. Ƙwarai kuwa, saboda ai su falle ɗaya ne, kai ko an sa maka tarnaƙai da yawa, kana fama da su, kana ja ana ja, kana ja ana ja, sai Allah ya taimake ka. To su ko dama ba su, mala'ika bai tunanin komai sai umarnin Allah. Maganar sabo ba ta tare da su, maganar wai za a shiga wuta ba ta tare da su, sai kullum cikin suke da tsoron Allah. Mu da muke sabon sun fi mu jin tsoron Allah. To Allah subhanahu wataala ya kara mana tsoron Allah. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, ba sa yankewa. Na'am.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Am ittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun. Ko kuma a su kafiran nan da suka ƙi karɓan saƙon Allah, ittakhadhu alihatan min al-ardi, shin sun riƙi wasu abubuwan bauta ne a bayan ƙasa?
Wanda su wannan wanda suka riƙa ɗin, hum yanshuruna, su ma suna tada matattu. Akwai ranar da su ma za su tada matattu kamar yadda Allah zai tada? Haka ne? Ƙarya ce, ba wannan, ba za su iya ba. Na.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce shi kadai ne dai a sama da ƙasa da tsakani da ko'ina da ko'ina, shi kadai ne, ba ya da na biyu, bai da abokin tarayya. Ka duba, ka sa hankalin, ku sa hankalin ƙoƙari, law kana fihi ma alihatun, da aka a ce akwai wasu allolin da yawa da suka cancanta a bauta musu, illallahu, banda Allah din, da a ce akwai wani Allah kuma da ya kamata a bauta mawa, lafasadata, ai da sama da ƙasan sun ɓaci yanzu, da sun wargaje, da an samu rikici tsakanin wancan Allah da wancan Allah, yanzu an yi yaƙe-yaƙe, duk an ruguza duniya sama da ƙasan ba. Ko ba haka ba? Ko ba haka shugabanni suke ba? Ku dubi yanzu shugabannin duniya, kullum tsakanin China da America ce ce ku ce ake, tsakanin Faransa da Ingila wace ce, Rasha ce. Kullum manyan ƙasashen da suke ganin suna da, ba wai ba fa suke da mulkin duniyan ba, amma suna ganin sun fi kowa fawa, amma kullum rigima ake, can nawa ne, a'a nawa ke ne, a'a nawa ne, a'a naki ne, a'a a zuga wancan ta kai hari can, a zuga wancan ta kai hari can, a yi rugurugu da can, a rugurguza can. Ko ba haka ake yi ba? To da Allah ba ɗaya ba ne, haka za a yi ta yi, da haka za a yi ta yi. Kuma a ƙasa ɗaya ma ai haka ake yi. Yanzu ba ga Najeriya nan ba, shugaban ƙasa guda ɗaya ne aiko, da biyu ne fa za a zauna lahiya? Ba garin ka a samu na biyun ba ne ake ta wannan rigima yanzu. An hana ma wata jam'iyyar ta yi motsi, da an ji wata za ta motsa, kada wani ya taso ya ce a ce shi za a zaɓa, shi a danne a taki. Da wani ya motsa ya liƙa mai, kamo shi EFCC, kamo shi a danne. Ko ba haka ake ba? Da an ji wani zai motsa, da an ji wani na ciki zai fita, zai a ce yauwa ku tona, akwai laifi, kamo shi. Duk mai wai dan kada da ya samu wani shugaban da ba wanda ke kai ba, ko shi kaɗai yake so ya zauna. Kuma da za ku ƙyale shi nan har sai ya mutu akai, ba zai sauka ba inda za a ƙyale shi. To haka abin yake. To shugaban Allah ɗaya ne, shine abin da nake so a gane. Kamar yadda ƙasa da shugaba ba ɗaya ba ne, da biyu ne, wancan na ba da umarni, wancan na ba da umarni, ba za a yi ba. Sai dai a yaga ƙasa, a yi ta yaƙi, a yi ta yaƙi, a yaga ƙasas. Da wani ya taso an ce ga 'yan tawaye sun ce ba su yarda da wanda ke shugabanci ba, sun ɓalle, suna neman su za su ƙwace mulkin, mai ke faruwa? Ba sai a yi kace-kace da ƙasar ba. Yanzu dubi Sudan, yadda aka yi kace-kace da ita, kan me? Kan sai an raba waɗancan da mulki, wasu sun hau. Saboda ba zai yi waɗannan na yi, waɗannan na yi ba. Haka Libya, haka da sauran ƙasashen da ke faruwa. Saboda haka wanda yake mulki shi kaɗai ne, da ya ji wani zai motsa, to duk irin takalmin da yake da shi ko na gaskiya ko na ƙarya, sai ya take shi, sai da in bai samu iko ba. To Allah subhanahu wataala shi ɗaya ne, bai rigima da kowa, bai faɗa da kowa. Ka gani, wanda ma ya ce akwai wani ba shi ba, to ya kawo shi mu gani. Za a yi lacca nan gaba kaɗan a wasu ayoyi, a faɗi abubuwan da Allah ya yi. In akwai wani, kamar yadda ɗan siyasa ke lacca, ni ne muku kaza ba, ni na muku hanya kaza ba, ne muku sa ruwa kaza, ne muku kaza, ko wa ya kamata a zaɓa in ba ni ba ko? To Allah subhanahu wataala zai faɗi nashi ayyuka. In akwai wani tantirin da ya san yayi ɗaya daga ciki, ya zo ya faɗi, shi ma a bauta mashi. Za a faɗi nan gaba. Mu je wala.
Na'am.
Am ittakhadhu ala law kana fihi ma alihatun illa la fasadata. Subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, rabbil arshi, ubangijin al'arshi, amma ya sifur gabar duk abin da kafirai suke siffanta Allah da shi, ya tsarkaka, ya buwaya, ya wuce nan wajen, ya fi ƙarfin haka, subhanahu wata'ala. Abin da yasa dan an ce Ubangiji ya ce rabbul arshi, saboda al'arshi ita ce duk abu na halitta mai jiki, ba abin da ya kai girman al'arshi. Shi yasa Allah ta ce shine rabbul arshi. To idan ko ya zama shine rabbul arshi, to wake ta sammai da kasai, wake ta duniya yan cakurkura? Duniyar nan yan cakurkura ce akan al'arshi.
Samman bakwai nan da 'yan tsugul-tsugul ne akan al'arshi. Abu dai wanda Allah ya halitta mai girman jiki babu kama al'arshi. Shi yasa ya ce rabbul arshil azim. To al'arshin ma shine ubangijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce samman bakwan nan duk da faɗinsu da yalwatarsu, kaga tsakanin kowace sama da kowace sama an ce akwai tafiya ta shekara 500. Kuma yalwatar saman farko ba ta kai faɗin ta samanta ba, ta samanta ta fi ta faɗi, ta samanta ta fi ta faɗi, ta samanta ta fi ta faɗi, har ka je ta bakwai, har kuma ka je inda sama take ta ba ta ko nawa bace ba. To kuma faɗin saman nan, dubi rana da ke yawo a sama kamar wani ɗan kamar wata bol ta ƙwallo ko? To ita kanta rana an ce ta ninka faɗin duniya so 70 ne aka ce? Wannan rana da kake ta ninninka faɗin duniya so aƙalla 70. Yau 160 ko? Ta ninninka. Ka ko kana ganin ta yadda take yawo a sama kamar wani ɗan ƙwaro. To saboda haka to duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ce waɗannan samman bakwai duk da girman su da faɗin su, da za a tattare su a watsa su cikin al'arshi, to in ana son a gansu sai an tafi neman su. Kamar ka ɗebo su tsakoyi ne guda bakwai, ka je daji nan irin wajen arewa ɗin wajen sahara, ka watsa su cikin dajin rairayi, kuma sai ka ce kana ne za ka je ka nemo su. Ai akwai wahala ko? To haka duk samman bakwai nan aka watsa su cikin al'arshi sai an tafi neman su, da ƙyar za a gano su. To ya al'arshin take da girma? To shi yasa an Allah ya tayi ka ce rabbul arshil azim. To fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Sarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi game da duk abin da kafirai ke sifanta shi da shi, ya wuce. Na'am.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allahu akbar. Kuma shi Allah yadda ya so haka yake yi a cikin halittar shi, saboda komai nashi ne, ba a tambaya shi game da abin da ya aikata. Wa hum yusalun, su ko mutane ana tambayar su saboda su bayi ne, dan me kai kaza, dan me baka kaza ba. Shi ko Allah ta abin da ya haka ne ya dace, haka yake so, haka ya nufa, ba wanda ya isa ya ce mai Allah dan me. Da Allah subhanahu wataala zai kwashe dukkan kahirai wanda suka kankare mai ya ce aljanna zai sa su. Ya diddibi kula da wannan yana a da kuma Allah zai kwashi dukkan masu kwana sallah, masu imani, ya ce duk wuta zai zuba su. Misali da Allah zai yi haka, ba wanda ya isa ya ce Allah dan me, ba wanda ya isa ya ce Allah ya kai haka, wannan suna bin ka ka sa su wuta, waɗannan kuma sun kankare maka ka kai su aljanna. Ba wanda ya isa ya tambayi Allah. Ka gani? Saboda me? Saboda kayan shi ne yau. Saboda kayan shi ne. La yus'al amma yaf'al. Ba a tambayar Allah game da abin da ya kawai adalci ne na Allah, falala ce ta Allah, haka ya shirya. Wanda suka kangare ya sa suka kangare mai tafi wuta, wanda kuma shi ya sa suka yi mai da'a kuma su tafi aljanna. Shi ma a yi mai da'a ko a kangaren ai ba kudurar bawa ba ce. Yadda ya so haka ake. Wanda ya so ya imani shi yake yi, wanda ya ce ya kankare shi ke kankarewa. Amma kuma bai da hujja, bai da hujja kuma ya ce to ai Allah kai ka mai da ni haka. Ina ba da hujja a ce Allah kai ka bashi imani, ka sa ya bi ka, ai za ka sa shi aljanna. To wannan kuma shi laihin me ya Ubangiji ka mai da shi kafiri kuma ka kona shi? Akwai wanda ya sai ma wannan Allah wannan tambaya? Ba, saboda komai nashi ne. Yadda ya so haka yake yi, kuma hakan ne daidai. Da zai buɗa ma sirrin ƙudurar shi, kaga cewa wancan abin da yasa aka yi mai kaza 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 ne, kika ce eh a to gara da aka yi haka. Wancan kuma da kaga kaza kaza ai kaji kaji kaza, ta ka ce a to Allah gara da aka yi haka. Akwai sirrin kadara, sirrin kadara, kaddara ta Allah wanda ba wanda ya sani sai shi Allah. Shi ya san abin da yasa yayi abin da yayi. Amma kai baka isa ka ce dan me ba. Kun abin da ya din shine daidai, da zai tona ma ka gani, sai kaga cewa ai shikenan hakan yafi daidai.
Allah subhanahu wataala ya kara mana imani. La yusalu amma yaf'al, ba a tambaya Allah game da abin da yake aikata. Wa hum yusalu, su ko halitta bayi ana tambayar su. Kowa sai an tambaye kan abin da ya aikata ɗai ɗai da ɗai ɗai in ya je gaban Allah subhanahu wataala. Tun a nan duniya ma da ka ɗan kauce, in tsautsayi ya zo, ka ji an ji ana cewa to ya aka kai kaza, kana tsuru tsuru, ko ba haka ba? To Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin haka. Mu je malam.
أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم، هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق وهم يعلمون.
Mu'ridun.
نعم، وهم معرضون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce am ittakhadhu min dunihi aliha, koko dai a'a su kafirai sun riƙi wasu abubuwan bauta ne dai bayan Allah ɗin nan, suna ganin suna da saboda suna da wasu hujjoji. Eh, kila suna ganin suna da wata hujja ne yasa suka riƙi wasu abubuwa suka ce su ma abun bauta ne. To qul hatu burhanakum, ka tambaye su ya Rasulullah, ka ce ku kawo hujjojinku wanda suka nuna a iya riƙon wani a ce shi ma abun bauta ne ba Allah ba. Ku hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku. Su suka wanda za ku bauta ma din shi ya halice ku, shi ke muku ruwa, shi ke hidda muku tsaro, shi ke ba ku ci, shi ke ba ku sha, shi ke ba ku iska, shi ke muku, shi ke muku, shi ke muku. Akwai wanda za a ce shi ke yi? To ku kawo hujja in akwai ta. Hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli. Ga littafin al'umma ta waɗanda suke tare da ni, alqur'ani, ga yanan gaban muna karantawa. Wa zikiru man qabli, akwai kuma littafin waɗanda suka wuce gabani na annabawa, duk sun zo da tattafai da yawa. A wani littafi ne kuka ga samu hujjar cewa a iya bauta ma wani Allah? Shine hatu burhanakum. Eh, ku kawo hujjojinku in akwai wanda suka ba ku damar ku bauta ma wani Allah. Ga dai alqur'ani da ke gabana da ni da waɗanda ke tare da ni, shine haza zikiru man bai wa zikiru man qabli. Akwai kuma littafin waɗanda suka gabace ni, littafin annaba irin su at-taura, injila, zabura da makamantansu. A wani littafi ne kuka ga hujjar cewa ku je ku bauta ma wani Allah? Shine tambayar. Kul hatu burhanakum, hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli, bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa. Kai ba haka ba, ba su da wata hujja. Aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa, mafi yawan su ma ba su san inda gaskiyar take ba, lalibe ka bankaura kawai suke yi. A to in ba bankaura ba, ka bar Allah da ke maka sha dubu ta arziki, ka je ka kama wani abun banza wanda kai ke mai ba shi ke ma ba, kuma ka ce za ka bauta mai. Bai amfana ma komai, bai kare ma komai, kuma ka ce shi za ka bauta ma. Aktharuhum la ya'lamun al-haqqa wa hum mu'ridun, kuma ba su san gaskiya ba, kuma in za a gaya musu gaskiya wa hum mu'ridun, suna kauda kai, ba su zuwa su saurare ta balle su yarda da ita. Ba su san gaskiya ba kuma suna kauda kai, ba su karɓar gaskiya din. Shi yasa suke ta faganniya a cikin shirme, suna bauta ma wani Allah. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allahu akbar. To ga yadda gaskiyar take hakika, ba su da wata hujja sai Allah shike da hujja. Wa ma arsalna min qablika min rasulin ko? Ba mu taba aiko wani manzo ba gabaninka illa nuhi ilaihi, face sai mun yi wahayi gare shi ya gaya wa mutanen da muka aiko shi wajen su annahu la ilaha illa ana, lamarin ku ba wani abun bauta da gaskiya sai ni kadai, saboda haka fa'buduni, ku bauta mani ni kadai, kan ku hada da kowa. Ba manzan da ya zo bai gaya ma al'ummar shi wannan ba, ba manzan da ba da wannan aka aiko shi ba. Ma arsalna min rasul min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu, ko kuma illa yuha ilaihi, sai an yi wahayi gare shi. Amma Hamsa ya ce nuhi ilaihi da wasu. Na'am.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Allahu akbar. To surar Makka kenan fa, duk aikin ta jawo hankali A bar duk wani tarkacen banza da ake riƙe ana bauta mai ko ana camfi da shi ko ana wani tsafe-tsafe da shi, duk a watsar a dawo ma Allah shi kaɗai. Kuma Allah a san na gaskiya bai da ɗa, bai da mata, bai da abokin tarayya. Shine ma'ana. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan wala wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhana. Wanda suka ga Allah na da mala'iku masu daraja, a ce mala'ika kaza shi ke yin kaza, mala'ika kaza shi ke yin kaza. To sai suka yi wahabi, sai suka ce wai mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Suka ce wai mala'iku ‘ya'yan Allah mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. A'udhu billahi. Allah ya ce bal, ƙarya suke, ba haka ba ne, mala'iku ba ‘ya'yan Allah ba ne, bal ibadun mukramun. Su mala'ikun nan da suke gani har suke cewa ‘ya'yan Allah ne, suna ce musu mata, duk ƙarya suke, ibadun mukramun, bayan Allah ne, abubuwan girmama wanda Allah ya girmama su. Da Allah ya girmama su kuma su ba su yi ma Allah bore. La yasbiqunahu.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
La yasbiqunahu bil qawli. Su mala'iku ba sa rigayan Allah da faɗin wata magana, ba sa faɗi sai abin da Allah ya faɗi, ba sa aikatawa sai abin da Allah ya ce su aikata. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Su da umarnin Allah suke yin aiki. Duk inda kaji mala'ika ya motsa, to nan Allah ya ce ya motsa. Inda ba a ce ya je ba, ba za ka gan shi a wajen ba. Maganar da kaji mala'ika ya faɗi, Allah ya ce ya faɗi. Wanda bai faɗi ba, Allah ba zai, wanda Allah bai ce ya faɗi ba, zai faɗi ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ne, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko? To mala'iku haka suke. La yasbiquna bil qawli wa bi amrihi ya'malu. To wannan darajar da Allah ya ba su da girmamawa da Allah ya musu shine wasu batattu suka ce mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Alhali ko duk wanda ya ce mala'iku mata ne, to ya kauce aƙida mai kyau. Wanda ya ce mala'iku maza ne, ya kauce aƙida mai kyau. Mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne. Su ba maza ba ne, su ba mata ba ne. Allah bai musu sha'awa irin ta mata ba, Allah bai musu sha'awa irin ta maza ba. Ba su cin abinci irin yadda kake ci, ba su sha irin yadda kake sha. Abincinsu tasbihin Allah, numfashinsu tasbihi ga Allah. Ka gani? Su kuma ba jiki ne irin naka ba, jiki ne nurani na haske. Misalin ma'amar nurani, kai baka iya shiga ɗaki sai an mai ƙofa, ko ba haka ba ne? In ba ƙofa ba za ka shiga ba, saboda jikinka duhu ne, zulmani ne. Amma su shi mala'ika ko ina zai iya shiga, ba shi na jikin shi na haske ne, ba sai da kowa ba, ko ina zai shiga. Kamar yanayin aljanu, su ma suna da yanayi wani lokaci irin na mala'ika, su ma jikinsu ba irin namu ba ne ai. Latifin jiki ne mai taushi, mai na haske, wanda ko hasken wuta, amma su aljanu, su na aljanu hasken wuta ne, shi ko na mala'iku haske ne ilahi. To saboda haka su mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba su ci, ba su sha, ba su aure, ba su haihuwa. Allah ya halicce su, ba wanda zai ce kuma guda kaza ne. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san yawan rundunonin Ubangijinka na mala'iku sai shi kadai. Saboda haka duk cewa da Allah yake abi Allah, abi Allah, ai kaza, in ba ai ba zai azaba, wannan duk hikimomi ne na Allah. In ya so yi ma duniya azaba, mala'ika ɗaya da an ce kaza an yi, an gama. Ta amma Allah yana lallaba mu da hikimomin shi, da yadda ya shirya mu, da yadda ya shirya zai tafiyar da abin shi. To waɗannan mala'iku da suke gani ibadun mukramun ne, bayan Allah ne masu girma, amma ba ‘ya'yan Allah ba ne. Kuma su ne ma Allah biyayya, ba sa yin wata magana sai abin da Allah ya ce, ba sa aiki sai abin da Allah ya ce su aikata. La yasbiquna bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ya'lamu ma baina aydihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allahu akbar. Su waɗannan mala'iku ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah yana sanar da abin da ke gaban su da bayan su. Komai nasu Allah ya sani. Komai nasu Allah ke tafiyarwa. Ba su kansu ba su ke tafiyar da kansu ba.
Allah yana sanar da gabansu da bayansu, komai nasu shi Allah ke gudanar musu da shi. Kuma duk darajar da Allah ya ce suna da ita, duk da Allah ya ce ibadun mukramun la wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa iya ceton kowa a wajen Allah daga azaba illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Wai ma'ana kafirai ba suna bauta ma mala'iku ba, suna cewa wai za su suna bauta ma mala'iku za su cece su wajen Allah. Ya suna mai bauta ma mala'iku ne wai dan su cece su wajen Allah, kamar yadda suke bauta ma gumaka. Sun san wasu ce ba sun san ba su ne abin bauta ba, amma za su cece su wajen Allah. To mala'iku ma duk da Allah ya ce ibadun mukramuna wala yashfa'una, ba sa yin ceto, ba su iya ceton kowa illa liman irtada, sai wanda Allah ya yarda a ceta. Ranar kiyama za a yi ceto fa, ba za a yi ceto ba, amma sai wanda Allah ya yarda a ceta, sai wanda Allah ya yarda ya ceta zai yi. Ka gani, sabanin wasu da suke auma auma suna ganin wai ba za a yi ceto ba. To Allah tila za a yi mai ai ceton ba aikin Allah ne, ba aikin kowa ba. Sai wanda ya ce a ceta, kuma sai wanda ya ba damar ya ceton zai yi. Wala yashfa'una illa liman tarda wa hum min khashyati mushfiqun. Kuma su mala'ikun nan duk da girman da suke da shi a wajen Allah, wa hum mushfiquna min khashyati, su masu makyarkata ne, suna jin tsoro saboda tsoron Allah. Mushfiquna, masu makyarkata ne, min khashyati, saboda tsoron Allah. Kullun cikin ɗarɗar suke, suna jin tsoron Allah kar su saba wani azaba ta kan musu. Ka gani? To don haka duk wanda ya bauta mala'ika ya yi aikin banza. Wanda ya ce wai yana bauta mala'ika don ya cece shi, in ba Allah yake bauta ma ba, ya aikin banza. Irin wannan ayoyi da ke magana ba ceto ko an bauta ma wasu nan Allah ko an yi kaza, irin wannan ne wasu mutane, wasu ɓangaren musulmi masu rashin adalci, sai su riƙa ɗebo wannan ayoyin da aka yi maganan kafirai da ba za su ce mu ceto ba, da sun riƙe gumaka ko mala'iku don su cece su, ya riƙa yaɓa ma bayan Allah. A ce to kaji an riƙe waliyai kaza kaza, kaji mu sun bi shehunne kaza kaza. Wannan rashin adalci. Ai riƙe malamai, riƙe waliyai, riƙe shehunnai, jagorori na addini, su ana bin su ne akan bauta ma Allah. Sun san hanyar da ake bi a bauta ma Allah a sami yardar shi. To waɗanda suke ganin ba su mabiyansu ne, sai su ta bin su don su ja su zuwa ga yadda za su kyautata bautar Allah. Ba su ake bauta ba. Ba wani wanda zaka ji ce yana bauta ma wani wali ko yana bauta ma wani shehi, ƙarya ne. Ka gani? To amma rashin adalci, ko da ke daga baya abun ya faru. Wannan ita aƙidar daga baya ta zo shekara kamar bai wuce 300 nan ba ko da ɗan wani abu. Wannan Ibnu Abdul Wahhab wanda ya kawo wahabiyanci duniya, shi ne ya taso da wannan, shi ya kafa wannan cewa duk wani wanda bai bi ra'ayin shi ba, wata sabuwar da'awa ya ɗauko, ya zama kamar shaiɗan. Duk wani wanda bai bi irin da'awa kawai, ko mun malintarka ko mun salaha ka ko mun, in dai baka zo ka bi ra'ayin shi ka taya shi aiki ba, to kai kafiri, kai mushriki ne. Sai ya ɗebo ayar da aka yi magana gumaka da abin ga ya ce kai ne, ya ɗebo maganar da aka yi makafirai ya ce ku ne. Ka gani? An bi tarihin shi, ya damar da ya samu ya kakkashe malamai da yawa da bayan Allah da yawa, kawai dan ba su bi ra'ayin shi ba ya ce har jinin su ya halatta. To wannan bala'in fa shi ke ta bibiyan mu. Duk da ya yaɗu a duniya, ya samu kuma maƙiya addini sun tallafa da kuɗi da mulki an yaɗa abu don suna ganin zai taimaka wajen raba kawunan musulmi da kawo fitina cikin musulunci. Ga nan kuma duk inda aka yaɗa ya raba kan musulmin, ya yaɗa fitinoni a cikin musulmi. Wallahi ba asalin abu kafirai suka yaɗa shi, ba musulmi ba, amma da sunan musulunci ne. Kawai in baka bi ra'ayin shi ba, ko me kake, kawai shi shi kadai ne kan gaskiya, shi ke bin sunna annabi, shi ke bin daidai. Shi wannan aƙida ta raina annabi sallallahu alaihi wasallama, ta faɗi ma annabi abin da aka ga dama cewa annabi ya wuce bai da sauran amfani, duk daga gare shi aka samo su. Kowa na Ɗaukar zahi gwargwadon yadda aka karantar da shi kawai. Amma ba asali ba karantarwa addini ne na gaskiya ba. To amma wa asafa, abin baƙin ciki, al'ummar duniya musulmi da yawa sun ɗauki wannan kuma sun ɗauka da zahi. Haka nan kawai kuna zaune da maƙocinka ko ɗan uwanka ko almajirinka ma da ka karantar da shi, kai ka sanar da shi Allah ma, kawai da ya ji an yi mai waccan lancar sai ka ga yana wani ɗaura fuska, yana wani kau da kai, wai yau kai kafuri ne shine musulmi. A kusa billahi. In ga masallacin ka ko gidan shi, sai ya zo ya da zara ido, zai ce masallaci nan gara coci da nan. To in ba sharrin karantawar kafirai ba, me ya kawo haka? Ka taɓa jin masallacin kafirai? Ka taɓa jin masallacin mushrikai? Ai ba masallacin kafirai, ba masallacin mushrikai. Duk inda kaga masallaci na musulmi ne, ko ba haka ba? A to amma an ƙirga akwai masallacin mushrikai, akwai la ilaha illallah mushrikai, la ilaha illallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 13 yayi a Makka yana ta gumurzu da mutanen Makka su faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kawai a zauna lafiya suka yi. Amma yau ita ce wai wannan kalmar akwai ta ka faɗe ta amma kai kafiri. Duk ayoyin da suka yi magana da hadisai duk ana karanta su amma an juya musu baya, ana yin abin da aka ga dama. Irin su fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din, an jefar da ita sai a mata wani tawili. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, sai a mata wani tawili. Duk inda aka ce wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kaza kaza, sai a mai wani tawili. Kai kadai kai ne kace la ilaha illallah, kai ne ke bin la ilaha illallah, kai ne ahlul, wanda duk bai biyo ka ba sai ka wani cin magani, ka wani zazzara ido, kaga kafurai, kai ne musulmi. In ba karantawar kahirai abin da kahirai suka shirya ba, me zai kawo wannan a cikin musulunci? Musuluncin da ke ta kira kullum a haɗu, a haɗu, a so juna, a tausaya ma juna, a kyautata zato da juna, a kyautata zato ga juna, a haɗu, a taimaki juna, shi ne kuma zai zo ya riƙa cewa waɗannan kahurai ne, waɗannan ka. To yanzu inda in aka biye ma wannan da waye musulmi a ƙasar nan? Ku kun ce waɗancan kahurai ne, sai waɗancan suka ce kuma kahurai ne. Kuka ce waɗancan ma kahurai ne, su ma suka ce waɗancan kahurai ne. To sai wani shi kahurin ne na gaskiya yana so ya musulunta, ai sai ya rasa inda zai shiga. In aka ce shiga can, sai ya ce to ai an ce su ma kahurai ne, waɗancan sun ce mun waɗancan kahurai ne, ni kuma kahurcin nake gudu. To ta yi wajen waɗancan, to ai su ma waɗancan sun ce su ma kahurai ne, ni musulmi nake nema. Ina zai same su? Saboda Allah, ana karanta ayoyi, ana karanta hadisai, amma ana abin da aka ga dama da su. Shi yasa kuke jin wai wancan malamin na cewa wai hadisan ta'addanci, hadisan raina manzo Allah. Ba wani hadisi da ya zo da ta'addanci, ba wata aya da ta zo da ta'addanci, ba wani hadisi da ya zo da raina manzo Allah, ba wata aya da ta zo da raina manzo Allah. Amma ina matsalar take? Kamar yadda ne ta faɗi kwanaki, matsalar tana gurin mai karantawa. In ɗan ta'adda ya karanta aya, sai ya ta'addanci da ita, ya maida ta ta'addanci. In ɗan ta'adda ya karanta hadisi, sai ya ta'addanci da shi. Ba haka hadisin ba, ba hadisin ba aya ke yin ta'addanci ba, a'a, mai karantawa ne da bayani, a bayanin shi zai yi ta'addanci. Haka nan ba wani aya ko wani hadisi da take sukar darajar manzo Allah, amma mai karantawa in shi yana so ya soki darajar manzo Allah, sai ya karanta aya, ya karanta hadisi, ya soke ta, ko ba haka ba ne? To wannan shine kawai. A to ba ayoyin ake karanta ana kafarta musulmi ba da mummunan bayani? Ba hadisan ake karanta ana kafirta musulmi ba da mummunan bayani? Amma za ka ce aya ce ke kafirtawa ko hadisai ke kafirtawa? To Allah ya kiyaye mu. Wannan wani duk aƙidar da ke raba kan musulmi, tana sa ɗan uwanka ka kyamaci ɗan uwanka musulmi a matsayin shi na musulmi, ka ce kai ne musulmi, shi ba musulmin kirkir ba ne. Wallahi tallahi billahi, wannan aƙidar ba aikin musulunci take ba. Na rantse muku, ko mutum ya sani ko bai sani ba, wallahi tallahi ba aikin addini yake ba, rusa addini.
Saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan daidai. A me muke cewa? La yasbiquna bil qawli wa bi amrihi ya'malu ya'lamu bayna aydihim wa khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Saboda haka mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, amma masu girma ne a wajen Allah. Tare da haka ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda a ceta, sai kuma wanda ya yarda ya yi ceta. Na'am.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allahu akbar. Duk da girmansu da darajarsu a wajen Allah, wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, wanda duk daga cikin mala'iku da wani zai fito ya ce inni ilahun min duni, ni abun bautawa ne ba banda Allah, ni ma a zo a bauta mun ba banda bautar da ake ma Allah, ni ma a bauta mun. Da wani daga cikin mala'iku duk darajar nan tasu da zai ce haka, fadhalika najzihi jahannam, wannan shine wanda za mu saka mai da wutar jahannama. Eh, ko mun darajar mutum a wajen Allah, in ya fito na fito da Allah ya ce shi ma abun bauta ne, to Allah zai saka mai ya dankwafar da shi ya jefa shi wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Kazalika najzi zalimin, haka nan yadda ka haka muke saka ma azzalumai. Duk wanda ya kangare ma Allah ya ce zai ja da Allah, to Allah zai kakkarya shi ya zuba shi cikin wuta. Ka gani? Saboda haka ba mala'ikan da zai fito ya ce shi Allah ne, kamar yadda ba annabin da ya taɓa fitowa ya ce shi ma a zo a bauta mai ko. Waɗanda ke cewa ma Isa ana bauta ma Isa ko Uzairu, duk ƙarya suke yi. Uzairu bai ce a bauta mai ba, Isa bai ce a bauta mai ba ko. In kai ƙasa ƙasa, wasu wanda suka taɓa cewa Sayyidina Ali Allah ne, Sayyidina Ali bai ce shi Allah ba ne. Wanda suka bauta mai ƙarya suke yi. To haka ko yanzu an samu wani babban wali ko wani babban shehi, wasu 'yan iska suna cewa wai shi Allah ne, to ba dai shi ya ce ba, bai ce shi Allah ba ne. Yana cewa wa inni Abdullahi atlu kitabahu, ni bawan Allah ne, ina karanta littafin Allah. To wanda ya ce wani Allah ne, Shehu Ibrahim ko Shehu waye ko Shehu waye Allah ne, to ba abin da zai shafi Shehu Ibrahim ko wannan waliyin da kace shi Allah ne. Ƙarya kake yi, zaka je ka samu Allah. Ba wani bawan Allah da ya taba zuwa ya ce ni ma inni ilahu min duni, ku zo ku bauta mun banda ba Allah ba. Saboda haka wanda ya riki wani abu ba Allah ba ya ce shine Allah yana bauta mai, to zai ɗanɗana kuɗa shi. Allah ya kiyaye. Allah dai shine Allah, shine abun bauta, shi za a bauta mawa a samu rahama, shi za a kangare mawa a faɗa ma azaba. Wanda duk yayi akasin haka zai ɗanɗana kuɗa shi. Na'am.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allahu akbar. To ga inda nake cewa za a shiga kamfe, za a yi takara, inda mai tsayawa. In akwai wani abun bauta da shi ma da zai tsaya takara, in an faɗi abin da Allah ya shi ma ya zo ya faɗi abin da ya yi, ya kamata a bauta mashi? Ko? Ga ayyukan da Allah subhanahu wataala ya awalam yara alladhina kafaru, shin su waɗanda suka kafirce ma Allah ba su sani ba ne, ba su gani ba ne, anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma, ba san cewa sama da ƙasan nan da a ɗinke suke ba guri ɗaya, fa fataqnahuma, muka buɗa su, muka fasa su, muka raba su, sama ta sama, muka bar ƙasa inda take. Wannan shine fassarar Qatadatu da Hassan, suka ce da haɗe suke, Allah ya ɓara su, sama ta sama ya samar da wannan sararin na tsakiya. Ibn Abbas ya ce a'a, abinda Allah subhanahu wataala ke faɗi, sama da ɗinke take ba ta zubar da ruwa, sai muka keta ta tana zubar da ruwa. Ƙasa da ɗinke take ba ta tsirar da komai, sai muka buɗa ta ta zama tana fitar da tsirrai. Haka Ibn Abbas ya ce haka ayar take nufi. To amma ka haɗa biyun duk abu ɗaya ne. Eh, in haɗan suke, ai ba za sama ba za ta yi ruwan ba, ƙasa ba za ta yi tsiron ba, ko sai an raba ko? To kuma ko da aka raba, ai saman ba za ta yi ruwan ba sai an ce ta yi ruwan, ƙasa ba za ta yi ba sai an ce ta yi tsiron ko?
To saboda haka Allah subhanahu wataala ce ba su sani ba ne, ba su san cewa sama da ƙasan nan haɗe suke ba, amma muka buɗa su, sama ta zama sama, ƙasa ta zama ƙasa. Don san haka ba? Akwai wani wanda ya iya yin haka? Kuma sannan waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayyin, muka sanya duk wani abu mai rai rayuwar shi minal ma'i, daga ruwa ne. Duk wani abu mai rai to minal ma'i, da rayuwar shi daga ruwa ne. Wato saboda yawan amfanin ɗan adam mai rai, ko ce ta abu mai rai, yawan amfanin shi da ruwa yasa Allah ya ce kamar ma ya yi shi da ruwan. To da ruwan ne ma mana asalin ma halittar mutum yanzu ba da ruwan maniyin ake haɗa. Yadda ɗan adam ke da buƙatar ruwa, ka iya kwanaki baka ci abinci ba in ta ɗauro, baka galabaita ba, amma da ka rasa ruwa wuni ɗaya yaya? Ko azumin nan da muke yi, ai abin da ya damu mutane me da za a ce an yadda ka riƙa shan ruwa, abinci ne ba za ka ci ba, ai za ka zauna ka zama ba ma za ka gane kana azumi ba. Ko ba azumi, wani in ya je gona da ɗan ruwan shi a gora sai ya kai magariba bai ci abinci ba, ko ba haka ba ne? To ruwa amfanin shi ga abubuwa masu rai, ba sai ɗan adam ba, yana da yawa. Shi yasa Allah ya ce ya halitta kowane abu da mai rai daga ruwa, kowane abu rayuwar shi daga ruwa ne. To yanzu Allah ya kawo ma ko rashin lafiya da ta buge ka, an ce ku kai shi asibiti, da zuwa sai likita ce ku sa mai ruwa. Abin da ake fara yi, a sa mai ruwa kafin a gano me ke damun shi tukunna. Ka gani? Da an motsa ɗan adam ruwa zai shiga. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi ya halicci ɗan adam daga ya zama ya sa rayuwar shi a wajen ruwa ɗin, kuma ya hora ruwan, ya hora ruwan. Yanzu duniya ta samu ruwa ba kamar da ba. Da can an yi wahalar ruwa shekaru baya can na magabata, an sha wuya. In za ka yi tafiya nan da gari kaza sai ka yi tanadin ruwa. To yanzu ko Allah ya wadata duniya da ruwa, ba sai ka yi guzurin ruwa ba, duk inda ka tsaya akwai ruwa, duk inda ka tsaya akwai ruwa, in dai ba ka shiga can cikin sahara ba, Allah ya kiyaye. To waje Allah min ma kullu shay'in afala yu'minun, wai me yasa ba su yi imani ne su gane wannan ayyukan na Allah ne, sai su bar Allah da yayi wannan su je su kama wani abu daban? Ko akwai wani abun bautar da yayi irin wannan ne? Akwai shi? In akwai shi a kawo. Haza khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Wannan halitta Allah ce, ku gaya mana abin da wanda ba Allah ba wanda ake bauta mawa shi ko me yayi? Na'am.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allahu akbar. Waja'alna Waja'alna fil ardi rawasiya.
في الأرض.
Kuma ƙasar nan da muka aje muka sanya mata rawasi, wasu manya-manyan duwatsu muka ɗaure ta da su. Yadda kai ganin duwatsun nan gingima gingima, ta haka Allah ya aje su su zama mai ƙusoshi ne masu ɗaura ƙasa. An tami da bikum, don kar ta riƙa raurawa da ku. Da Allah bai sa wannan gingima gingiman duwatsun na duniya ba, da ƙasar sai ta zama kamar taɓa-taɓa haka, tana rawa, ba za mu iya rayuwa kanta yadda ya kamata ba. To Allah ya da ya ƙasa kuma ya kafe ta da manya-manyan duwatsu. Kuma da ya kafe ta da manya-manyan duwatsun, waje Allah fi hafijajan subulan, muka sanya a cikin duwatsun ma wani gu dutse ne, in kana so ka tai guri kaza dutse sai ya tsare. To a dutsen ma, kan dutsen, cikin dutsen sai mu keta wata hanya, fijajan, sai mu sanya wani mafita wanda yake subulan ta zama hanya wadda za a bi ga tsakanin dutse da dutse, sai Allah ya bar wata hanya wadda za ka bi ka wuce, wadda in sai ka kewaye dutsen ne sai ka ninka tahiyar da za ka yi so nawa, amma sai Allah ya fasa hanya tsakanin duwatsun, ka je ka biya bukatunka, ka je ka dawo inda kake son ka je. Allah na yin wannan a halicce. To kuma yanzu ma ya ba da dama, in dutse ne ƙato ana so a je bayan shi, akwai gari bayan shi, ba ma sai an ba sai an kewaya ba, ɗan adam sai ya rarake dutsen ya huda, ya yi tagwayen hanya a ciki a wuce. Ko ba haka ake ba yanzu? Ga yana wata Allah ya kai Saudiya zai gani.
A Makka babu dai, a Madina sosai, amma dai a Makka anfaq suna nan da yawa, suna ce mai nafaq, wato kamar ramin cikin dutse. Akwai inda za ka yi wajen tafiya kilomita 2 a cikin dutse. Wanda to ai ga unguwa kana hange, amma in ba wannan to sai ba ta mil 3 ba, amma in kana so ka je unguwa sai ka je wajen mil 10 sannan ka zagayo. To sai a fasa dutsen ta zama kawai direct ana tahiya. Irin su ban san ko guda nawa ba ne a Makka, suna da yawa. Na faɗu wanda Allah ya je ko a fasa dutse a sa AC, ga tagwayen hanya, ka tahi lahiya lau kamar kana cikin masallacin nan ka wuce. Dutse kuma na nan dutsen shi, ba wai fasa shi akai ba, a'a, rarake shi aka yadda tsutsa za ta yi magora ta shiga ta wuce. Allah ya ba da dama a yau wajen Allah fiya fijajar subula, mun sanya wasu kwararo kwararo a cikin duwatsun, subulan suka zama hanyoyi, la'allahum yahtadun, dan mutane su riƙa shiriya, su riƙa shiriwa zuwa inda za su. In za ka guri kaza, ka san bi ta guri kaza, ta tsakanin dutse kaza da dutse kaza, ka gani ko ta gefen dutse kaza sai ka bulla guri kaza. Ashe sa hanyoyi ma a bayan ƙasa babban ni'ima ce ko? Sa hanyoyi a bayan ƙasa babban ni'ima ce, da samar da ruwa a bayan ƙasa babban ni'ima ce. Ko ɗan siyasa yanzu ya zo yana son ku zaɓai, in ya taɓa yi me zai ce? Kai ko bai taɓa yi ba zai ce zan samar da ruwa, zan samar da hanyoyi, ko ba haka ake cewa ba? To Allah da shi, Allah shi ya samar da hanyoyi. Zan ban ku ruwa, zan samu muku da hanyoyi, za mu kawo kaza da kaza. To shi Allah ne ya riga ya yi, kowa kowa za ka yi ma cikin na Allah za ka yi. Saboda haka dole a kaɗaita Allah a bauta mai, in dai ana da hankali. Amma waje Allah fiya fijajen subulan la'allahum yahtadun. To lokaci ya ƙare mana a nan wanda muke yi. Sauran bayanai sai gobe insha Allah, sai mu faɗi sauran waɗannan ayyuka da Allah ya faɗi har zuwa inda za a dakata a ci gaba da wata magana ɗin insha Allah. To saboda haka duk ba wani wanda ya isa ya takara da Allah. A ce a bauta ma Allah shi ma a bauta mai, yayi kaɗan, yayi tsiriri, bai da abin da yayi, shi ma yin shi akai kuma yi mai ake, Allah kuma ke mai. Saboda haka Allah guda ɗaya ne. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan imani da Allah da kaɗai tashi da bauta mashi da kiyaye dokokin shi, ka kiyaye mu daga faɗawa cikin saɓa mashi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka karɓi ayyukan mu, ka gafarta zunuban mu, Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Barazanonin da take tunkara ƙasar mu, to Allah kai mana maganin su, da munafikan ciki masu haddasa fitina don su biya bukatunsu, da makiya na waje wanda ke haɗa kai da su don su cutar da mu su biya nasu bukatun. Allah ka wargaza su, Allah ka wargaza su. Shugabanni masu su hau kan kujeru na mulki da waɗanda ke kai, Allah mun baka zaɓi, wanda duk kasan shugabancin shi zai zama amfani da ci gaba da zaman lahiya ga al'umma, Allah ka bashi. In yana so ya wuce, Allah ka wutar da shi. In na ƙasa ne, Allah ka bashi. Wanda kuma in ya hau zai zama fitina da matsala da kawo tashin hankali, to Allah in yana kai ka rushe shi, in nema yake ka hana shi. Allah mun ban maka zaɓin mu, ba mu iya zaɓi ba, mu san abin da za a yi ba. Allah ka zaɓan mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kai mana gafara, ka gafarta ma dukkan magabatan mu da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya, ka karɓi ayyukan mu, ka sa mu cikin bayan da kake yantawa, kana girmama su da darajar yanci a wannan wata mai albarka, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tambaya, ga masu gidauniya nan sun miƙe suna fatan cika jakunkunansu. Jiya ma an samu 22,600. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, muna fatan yau a ninka. Kullum su ake alheri ya ci gaba ba ya baya ba. Tunda ya jefa 100, yau ya jefa 1000. Tunda ya jefa 1000, yau ya jefa rafa. To ina tambaya na? Eh, to kaga an ci gaba kenan. To ga wani malami can kankai yana ta daga hannu. Na'am, na'am. Eh, Eh, an ce banda waɗannan ba matsala. Eh, magana wai jam'i biyu a masallaci ɗaya. Ai an ce banda masallacin gidan mai da na kasuwa da na tasha. Wannan ai kullum baƙi ne ke zuwa suna tahiya. Yawa da yawa ma wani masallacin bai da mata takamaiman limami. Kawai duk wanda ya zo ya siyi su wuce, wannan su zo su yi, wasu kasaru suke, wasu cikawa suke, wasu kasaru suke, wasu cikawa suke. Kaga wannan ba za ka hana kowa ya zo ya tashi ba. Shari'a ba ta hana wannan ba. Eh, kaga akwai wani masallaci nan a Kaduna, ko da ke na ga gurare da yawa ana kwaikwayar shi. Ɗan Kande ɗin nan Kaduna ko? Wannan bawan Allah yana kwasa alkhairi. Wani asalin shi wani soja ne ya yi ritaya. To duk kuɗin da ya samu na gama aiki sai ya zo ya gina wannan gurin. Kawai don bayan Allah matafiya a zo a yada zango, in bayan gida za ka yi, kai in kuma wanka za ka yi akwai guri. Alwala za ka yi ga masallaci, ga ruwa, ga gurin alwala, ga komai, ga na mata, ga na maza. Kai na matan nan ma har yanzu har hijabai aka aje. In mace ta zo da ba ta da hijabi za ta yi sallah, ga hijabi ta sa ta yi sallah. Amma ya rasu bawan Allah. Eh, tun shekarun baya wata ran da ake ta ba da labarin shi mun tsaya, na ce da Allah in yana nan a nuna min shi, sai da aka nuna min shi muka gaisa. Sai Allah saka ma da alheri, ka kwashi alheri da yawa zaka tai da shi lahira. Eh, to kaga irin wannan, to kaga a masallacin karafa suka yi lamba lamba. Wannan azahar ce kasaru, azahar cikawa, azahar kasaru, la'asar kasaru, la'asar cikawa. In za ku yi za ku jami'in, in ƙasar za ku yi ku ɗauko ku sa gaban ku. In wani ya zo yana sha'awar ya bi ku, to ƙasar kuke gashi ya gani. Azahar kuke kuma ko la'asar. In cikawa kuke ga yanan ya gani, azahar ce ko la'asar ko isha'i duk ga yanan ya gani. Bismillahir rahmanir Ka gani? To zo ai kaga wannan an yi alkhairi da yawa ko? To saboda haka kaga masallaci irin wannan na kawai matafiya wannan ya zo ya ce baka cewa ka ai jam'i 10 ma balle biyu. Na'am. Wanda ke kasuwanci a wani gari. Na'am. Maimakon ya ba da a inda yake sai ya ce can garin su ya ba da. To in garin sun da mabukata da yawa dai, amma dai kai ya bar inda yake din. Ya raba biyu, ya raba rabi a inda yake, in ya so rabi ya kai can garin nasu ya babba mabukata. Insha Allah. Mutum na jirgi yana tahiya. Eh. Eh, to ba dai a yin sallah a cikin jirgi ko. Tunda tahiya ake kuma kan kujera kake zaune. Shari'a ta zo kan cewa ana iya yin nafila akan raƙumi ko doki ko kan motar ma nafila amma. Amma sallar farilla ba a yin ta ana tafiya. Eh, ba a yin ta ana tafiya sai an tsaya. Saboda haka idan za ka hau jirgin sama in lokaci ya yi na wata sallah wadda za ka iya haɗa ta da wata sai ka haɗa. Kamar misalin lokacin azahar ya an yi ce da an yi azahar za a hau, to tun sai ka haɗa da la'asar. Ko da an yi magariba ba lokacin yin isha'i sai cikin jirgi sai ka haɗa da isha'in ka tafi kawai. In kuma a'a kawai kana saman ma azahar ɗin da la'asar ɗin ta zo sai kai haƙuri sai ka je inda za ka sauka. Eh, in ka je inda za ka sauka sai ka haɗa ka yi sai ka yi su. Ƙwarai kuwa. Ai kaga yanzu haka ke faruwa yanzu wanda ya tashi daga nan jirgin sama ka tashi wajen ƙarfe 2 nan na dare, 3, 4, 5, 6, sai wajen 6 tamu nan ko da wani abu ma ko da wajen rabi ka sauka a Jidda. To sanda za ka sauka can 6 su can 8 ta yi ta. Kashi ba ka sallah asuba ba. Ka gani? To sai za ka yi lalura ce sai ka haƙura in ka saukan sai ka yi. Na'am. Na'am. Wanda bai iya azumi. Ya duk wanda ya ciyar ya dai ciyar ɗin. A'a, an ce dai ya ba da mudannabi guda. Ba kallaha mai da kuɗin cefane ba. Amma da irin abincinmu yana da matsala yanzu. Yanzu duk mabukaci ka bashi da mudannabin dawa ko masara, ai ka haɗa shi da aiki. Ba dai zai kai niƙan mudannabi ba. Ko? Eh, to ina ma dai ka daure ka bashi na shinkafa.
Yau in ka bashi mudannabin shinkafa ka taimaka, yanzu kawai sai a je a ɗora ta a wuta in ba da in dama nema ake ko. Kai yanzu an mudannabin garin kwaki ma ya hi na masara ko dawa daɗi ko? Ko kuma na gari, gara ma ka bashi na gari ya hi na tsaba ko? Yau wato shine mudannabi da ake faɗi. To kaga mudannabi kamar na dabino ko alkama ko shinkafa ko gari ko garin kwaki ma, duk da yake yanzu garin kwaki ai ya ma yi masara tsada ko? To ka gani ana iya ba yanzu tunda dai shi ma ya zama mutawassidi yanzu, ba makaskanci ba ne shi ma, ai garin kwaki mutawassidi ne, ko ba haka ba? Akwai wanda ya san yanzu yadda tiyar garin kwaki take? Ta kai 2000 ko? To ka gani in ta kai 2000 ai ta yi masara da dawa tsada. To daga ba mutum mudannabin dawa gara ka bashi na garin kwaki. Da zuwa yanzu in yana da buƙata sai ya sheƙa ruwa ya sa suga. To ga mudannabi dai aka ce a ba da, ala kulli hal in ka ba da mudannabi na abinci ka biya. Na'am. Na'am. To.
Kamar zuwa idan an yi rasuwa, mata haka zaman da suke kafin a ɗauki gawa yana da wani amfani?
A'a, ba ya da shi. Wai in an yi al'ada ce ke ta ƙara cancanzawa. Shi in an yi mutuwa akwai abubuwa da yawa na al'adu wanda kawai mutane ke yi, ba wai iya abin da shari'a ta ce daban. Amma irin da an yi mutuwa ɗin nan ba laifi ba ne mace in wani ɗan uwanta ya rasu ta zo ta nuna juyayinta, sai zamanta cikin gida, ba wani abu. Amma ai gayya ɗin nan da wanda abin ya shafa da wanda bai shafa ba a zo a cika gida. Wanda ta zo ta'aziyya shikenan a zo a kwaso ya da a zo a rashi. Duk ba wannan kawai al'ada ce ake ta yi.
Shi abin da yake magana wai kafin.
Kafin a ɗau gawa ko su zo su taru, da ba su zo ba duk da yayi. Eh, in dai za su kamata ya su zo, in sun zo suna waɗanda abin ya shafa su zo suna cikin gida, babu laifi. Ba laifi wannan, amma a taru a hito ana ta kuka ana sallar lami ɗin nan ba daidai ba ne. Ba laifi in an gama su masu mai wanda abin ba makusanci ba ne, an gama ya zo ya ta'aziyya. Ƙwarai kuwa, tunda ba dukan malamai suka yarda tahiya da mata wajen sallar janaza ɗin ba, wajen janaza ɗin ba. Amma wasu kuma suna yarda da tahi da mata, a yi sallah ma tare da mata.
Bayan ya yi sahur, sai ya shaye-shaye, ya kwanta ya ta bacci a gab da sallar magariba, shi ya azumin shi?
Shaye-shaye na hura ko na Eh, to ai, wato ma'ana ashe ya sha kayan maye ko? Da ya sahur sai ya sha kayan maye. Ko sallar asuba bai ba, bai azahar ba, bai la'asar ba, sai magariba ya tashi. To nan me amfanin azumin shi? Da ma barin azumin ya dai aka huta. A daina sa shi, a daina sa lissafin shi cikin musulmi kawai. Da an huta ma. Wannan laifi yake yi babba. Ga dai laihin shan kayan maye, ga laihin barin salloli, ga kuma shi azumin ma an yi saɓon Allah cikin shi. In ana azumi so ake a gyara hali, a yi abin kirki, sai kuma yana azumi kuma yana saɓa ma Allah. Ga kuma sallolin da ya bari, ga kuma laihin ya sha kayan maye. Haka abin ya yi mai yawa. Allah ya kiyaye mu. To sai wace? Eh, ƙarin bayani akan zuwa sallar janaza ta mata, wadda abun ya shahe ta sosai, ba laifi dan ta zo wajen janazar ubanta ko ɗanta ko abin da ɗinta, babu laifi. Eh, amma ba a ce a gayyato mata a zo a cika gurin ba, su ma inda suka yi yawa sai kaga abubuwa na caccanzawa. Amma wadda abin ya shahe ta kamar ƴan mamacin ko matar shi ko wata ƙanwar shi ko uwar shi, in ta zo ba laifi. Insha Allah. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya karɓi ayyukanmu ya gafarta zunubanmu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Amin, amin.
Amma za mu duba, a ƙara duba in akwai ƙarin bayani kan zuwa janazan mata za a yi insha Allah. In akwai wani ƙarin bayani gobe za mu yi. To liman ya shafa. Alhamdulillah.